Masu kallon sauraren mu, assalamu alaikum, barkamu da haka, barkamu kuma da sake saduwa a cikin shirin namu na labaran sashen Hausa na ranar yau ɗin nan Talata, 13 ga watan Janairu na shekara ta 2026. Shirin da za mu soma da sanar da ku cewa Prime Minister, bugu da ƙari ministan kuɗi da tattalin arziki, Ali Muhammad Lamine Zeine ya gana da ƙungiyar mayya-mayyan masana akan ayyukan noma a ranar yau ɗin nan a ofishinsa. Mambobin wannan ƙungiya sun je gabatar ma Prime Minister da wani littafi ne da suka rubuta, wanda ya ƙunshi hikimomi da dubaru iri-iri da ake iya amfani da su domin bunƙasa ayyukan noma da kuma samar da wadata abinci a cikin ƙasar nan tamu ta Jamhuriyar Nijar. Shi dai rubuta wannan littafi daga mambobin wannan ƙungiya tamkar gudunmuwarsu ce ga ƙoƙarin da shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya, Général d'Armée Abdourahamane Tiani ke yi don samar da wadata abinci a cikin ƙasar nan. Prime Minister ya gana da mambobin wannan ƙungiyar ne tare da kasancewar ministan noma da kiwo, Colonel Muhammad Alhaji Usman, haka zalika da ministan kula da harkokin waje, Bakary Yaou Sangaré. Daga nasu ɓangare, ministan harkokin wajen, Ambasada Bakary Yaou Sangaré, ya gana da wata babbar tawaga ta jami'an gwamnatin ƙasar Turkiya da ke ƙarƙashin jagorancin jakadan ƙasar ta Turkiya da ke aiki a nan Nijar. Mambobin tawagar sun hada da mayya-mayyan jami'ai na ma'aikatan ministan makamashi ta ƙasar ta Turkiya da kuma shugabannin kamfanoni da masana'antu na ƙasar ta Turkiya. Dukkansu sun tattauna da wakilan gwamnatin ƙasar Nijar ne akan yadda za a ƙarfafa hulɗa tsakanin ƙasashen guda biyu, musamman a fannin ma'adinai. Ba shakka, biyo bayan wannan ganawa, lokacin da yake tattaunawa da manema labarai, jakadan na ƙasar Turkiya a nan Nijar ya tabbatar da cewa hakikan ɓangarorin guda biyu sun yi bita, sun kuma ƙarfafa hulɗa da ke akwai tsakanin su, inda ya bayyana cewa wato ita wannan hulɗa za ta yi amfani ƙwarai da gaske a jaddadawar da dukkan ɓangarorin suka yi domin ci gaban ɓangarorin ko kuma al'ummomin ƙasashen guda biyu. Ministan kasuwanci Malam Abdullahi Saidu ya ce akwai isasshen abinci da ke jibge a cikin mangazojin OPVN wanda gwamnatin ƙasar nan ka iya amfani da shi, ko dai a sayar ma jama'a talakawa a cikin farashi mai rahusa, ko kuma waɗanda ma ba su da kuɗin sayan a cikin farashin mai rahusa a rarraba musu kyauta da zarar lokaci ya yi. Minista Abdullahi Saidu ya tabbatar da hakan ne a ranar yau ɗin nan yayin wata ziyara da ya kai a cibiyar rumbun tsimi na gwamnati OPVN da ke unguwar Lazarai a nan birnin Yamai. Ƙarin bayani daga bakin ministan shi da kanshi.
Ni magasin ko ina suna cika da abinci, alhamdulillah, kowane iri, haci, wake, masara, shinkafa, duka dai ga suna, hadda sikari. Za mu kun san nan zuwa lokaci kadan azumi za ya zakkuwa kenan. Wannan gaskiya mun ji daɗi, mun yi murna. Wannan kuma ya je daidai da abin da dama shugaban kasa ya ba da umarni kuma ya ba da alkawali bisan shi, shine cewa wannan tahiya kasan namu tahiya ne wanda insha Allah bisa fannin abinci dai ba mu je mu sa mu ba da hannunmu mu yi roko. Kuma Allah ya sa kun gani OPVN yana saye, yana kama ma manoma, tunda ana saye abincinsu ana sa cikin magasin kuma ana reconstitution stock. Kun gani ba a jima ba da na zo, kamar ya huce wata 3 ko 4 haka kahin dai damana ta hara. Bayan wannan muka yi operation de stockage, kuma yanzu kuma bayan damana ya ida, kuma har yanzu magasin ga suna a cikin suke. Kenan cikin tahiyan gwamnati na cewa a kawo ma al'umma sauƙi cikin rayuwarsu, nan zuwa kwanaki kuma insha Allah za mu gani yadda cikin kayan da ake su ma za a hidda a sa ma a saida ma al'umma a farashi wanda gaskiya mai rahusa. Wannan kuma yana ba mu dama mu kawo godiyanmu ga shugaban kasa wanda ya kawo gudunmuwan shi, ya ba OPVN karhin yin wannan aiki. Kuma muka kawo godiya ga mutanen OPVN, DG shi da mutanen da suke kama mishi cikin ayyukan da suke nan suna yi, kuma mun ce su ci gaba da wannan. Kuma mun yi profite muka ce mu cikin lokaci wanda ba kowa ba ne ya za a iya sa kuɗin shi ya kawo gudunmuwa. Akwai commerçant wanda suka yadda kuɗinsu suka ba da karhi, OPVN ya samo ya kawo abinci aka saida mutane cikin lokaci wanda an sa akwai takunkumi, akwai matsaloli da yawa.
Kuma wannan nake su ma mu ba mu manta da su ba, mu manta da su ba, kuma muna gode musu. Kuma insha Allah muna ƙoƙari mu gani dai nan zuwa lokaci waɗanda kadan kadan akwai waɗanda suke da hakkin su, za mu ba hakkin su cikin yanda hali ya ba da. Kuma muna gode musu, kuma muna kare kira kowa da kowa ya sa hannun shi wannan kasan namu, mu gina shi, mu kawo gudunmuwanmu, mu kawo ƙoƙarinmu, don insha Allah a ce duk matsalolin da muka gani lokacin da suka huce a ce suna baya gare mu, kuma muka sa wani guri daban namu, ba bisa kan aiki bisa abinci ba, mai a ce kamar mun sa concentration bisa harkar industrialisation, tunda wannan bisa fannin abinci insha Allah nan zuwa shekara guda, shekara 2 dai muna tsammani insha Allah komi ya zo daidai. Kenan yanzu abin da yake gina kasanmu shine za mu sa gaba. Abinci dai sai mu kai ma wasu ƙasashe mu saida musu, mai ba mu je mu sayo ba mu kawo insha Allah.
Kwamitin da gwamnatin ƙasar nan ta girka domin yin nazari akan farashin hajjin shekarar bana ya kira wani taron manema labarai a ranar yau ɗin nan ƙarƙashin jagorancin ministan kasuwancin Abdullahi Saidu. A jimilce dai an ƙayyade farashin hajjin na shekarar bana akan miliyan 3 da jika 184 na sefa. Ga ƙarin bayanin da har ila yau ministan kasuwancin ya yi ma manema labarai a wajen wannan taron da ya kira.
Haji dai bana farashi yadda aka hidda shi, kun san akwai abin ga uku. Kuɗin biye shine ta hari ta farko sai da shi miliyon 1 da jika 60, 1 million 60 mille francs CFA. Kuma duk ayyukan da ya kamata a biya da a yi cikin wannan haji wanda su mutanen Saudiya ake ba shi kuma ya tashi 1 million 764 mille 469. Kuma kuɗin da ake kashewa wanda su cikin tahiyan agence ne, abin da a bisa wuyan su ayyukan da suke yi, su kuma aka saida shi 360 mille. Kenan duka a jimilce in an gama su yana zama 3 million 184 469. Kenan in an diba wannan an samu sauƙi a cikin shi gabara, tunda wannan kuɗin prix wanda muka saida akwai wani alada wanda ake ce ma hadiya, wanda mutane in sun je can Makka ne suna yin shi. Amma bana hadiyan nan an sa shi ne cikin system, kahin ma a ta yi ake biyan shi. Kenan duk da hadiyan nan da aka sa shi, don ka yana prix in kamar an samu kamar dan kari 37,928 aka samu kari. Me in an hidda kuɗin hadiya za a gani kamar ragewa ne aka samu, abin da ya kai kamar 100 mille haka, kusan 100 mille, tun da 90,230 kamar kenan ragewa ne aka samu gabana. Kuma wannan prix in an diba shine farashi na wanda ma ƙaramin farashi a cikin wannan gungun namu ta AES, kuma har Afirka ma gaba ɗaya wurare da wannan shi dai ne prix wanda yake kasa ƙwarai. Kuma wannan ya je daidai da guri wanda muka sa gaba, hangen da muke gani duk abin da al'umma suna amfani da shi ya kamata a ce gwamnati ya yi ƙoƙari ya zo musu da sauƙi. Don wannan yana cikin wannan tahiya. Kuma muna gode muku da mutane da wanda duka suka sa hannunsu suka yi aiki watanni, kuma aka samu wannan farashi aka hidda shi da yardan kowa kuma da gamin kowa, kowa ya kawo gudunmuwan shi. Abinda muke fata wanda za su zuwa haji bana, Allah ya kai su lahiya kuma ya maido su lahiya, kuma Allah ya karɓa hajjin su, kuma Allah ya sa Allah ya kawo kwanciyar hankali a kasanmu, Allah ya kama muna cikin wannan kokowa da muke nan muna yi na kara kasanmu.
A ranar jiya Litinin ne al'ummar gundumar Illela suka shirya karatu na Alkur'ani mai tsarki, salloli na alkunuti game da addu'o'i daga nan zuwa can domin ci gaba da roƙon Allah ya ƙara ma Nijar da ƙasashe mambobin AES zama lafiya da kwanciyar hankali mai ɗorewa. Ga ƙarin bayanin da wakilinmu Abdurrahman Isaka ya aiko mana daga Cantawa.
A game da kiran da shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Janar Abdurrahman Tchiani ya yi na kowane ɗan ƙasa ya hito ya nuna kishi akan son ƙasa ta bisa wannan sabuwar tahiya da ake cima refondation. Lalle al'umma gunduma Illela da kewayen katakaf su a ƙarƙashin jagorancin shugaban gunduma Abdu Isaka Jibo sun hito sosai yadda ba zato, inda an ka samu kasancewa tururuwa al'umma, maza da mata, yara da manya, hukumomi na bariki da na gargajiya, magajin nan garin Ba da Gishiri, Illela, Tajaye, akwai wakilan jama'an tsaro daban-daban, malamai magada annabawa nan ma sun yi addu'o'i, akwai yara 'yan makaranta sun amshi wannan kira. A lokacin da ya ɗau jawabi, shugaban gunduma Illela Abdu Isaka Jibo, da sunan shi da sunan magabata na koli, musamman ma shugaban ƙasa, ya yi jawabi kam haka.
Ƙasar wata mu ci in ta lalacewa mu duka ta lalacewa. Allah kiyaye shi tashi hankali, bala'i in ya zo bai bambancewa wannan ko wannan, a'a, kowa zai fada. To Allah kare mu. Shi yasa muke cewa jama'a a ci gaba da wannan addu'o'i, su ne suke riƙe da mu. Kuma magana ta gaba ta ƙarshe da zan yi ta ce bisa kan wannan sabon kira da shugaban ƙasa yi na cewa jama'a kowa ya kwanda shirin ko ta kwana. Menene shirin ko ta kwana? Lalle muna addu'a, amma kowa na addu'a, ya kamata kuma a yi shiri, shiri na gaske. Menene al'umma za ta kawo? Shine sa ido ga abubuwan da suke zuwa suna zuwa cikin karkararmu. In an ga wani abu bako ko wani ya zo da wata sabuwar tarbiyya, maza maza a gaya wa hakimai ko a gaya wa mahukumanta, insha Allah a yi maganin abin dandana.
Daga nashi wajen, mai martaba sarkin Tajaye shi ma ya nuna farin cikin shi da godiya akan wannan hituwa da al'umma sun kayi. Mu saurare shi.
Ƙasar Niger, Allah ya ba mu garzo wanda ya kiya ya ce ba yadda za a yi ƙasar Nijar ta zama ba ta samu incin kanta ba. Shi zamanto kayanta nata ne, arzikinta nata ne, babu wanda adda incin ya zaka ya doke shi. Don haka ya kamata ku da kanku ku taya shi addu'a dare da rana, Allah shi kuɓutar da shi cikin hannuwan kafirai da azzalumai. Tunda mun same shi ya kare mu na kasanmu, to muna roƙon ku ku kare shi da addu'a.
A ƙarshen wannan babban taron da an kai, an yi sallolin alkunutu da karance-karancen Alkur'ani mai girma tare da yin addu'o'i roƙon Allah Subhanahu wa Ta'ala zaman lahiya da haɗin kai, cuɗayya juna su ƙara tabbata a cikin wannan ƙasa tamu ta jamhuriyar Nijar baki ɗaya da ma sauran ƙasashen AES.
To jama'a masu kallon sauraron mu, da wannan rahoton muka zo ƙarshen shirin namu na maraicen yau. A madadin dukkan sauran abokan aikin da suka taimaka min na gabatar muku labaran, nake yi muku fatan alheri, mu kwana lafiya. Labaran sashen Hausa sai kuma gobe inda Zulai Gambo za ta zo muku don sabon shirin. Mu kwana lafiya.